Bayan labaran duniya za mu kawo muku ra'ayoyin 'yan Nijar a game da irin tasirin da Muryar Amurka ta yi a rayuwarsu a shekaru 45 da ta kwashe tana gabatar da shirye-shiryenta. Sai kuma rahoto na musamman a game da yadda wasu masu ikirarin aikata mu'ujiza a wuraren ibada ke rudin mutane, wanda Zainab Babaji ta haɗa mana. Kazalika za mu kawo muku labaran wasanni daga Najeriya, amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Takaddamar Pakistan da Iran ta daɗa tsanani biyo bayan hare-haren jiragen sama na ramuwar gayya waɗanda suka yi ta kaiwa kan juna a ƙetaren iyakokinsu, inda har fararen hula da dama suka mutu, wanda hakan ya ƙara fargabar yiwuwar rikicin ya daɗa faskara. Al'amarin dai ya ja hankalin ƙasa mafi ƙarfi a yankin, wato China, wadda ta yi tayin shiga tsakani don a ƙurar ta lafa. Yau Alhamis, hare-haren jiragen sama da Pakistan ta kai a lardunan Sistan da Baluchistan sun halaka mutane da dama, ciki har da yara huɗu da mata uku, a cewar jami'an gwamnatin Iran. Pakistan ta kare dalilanta na kai hare-haren jiragen saman, waɗanda ta auna kan abin da ta kira wuraren ɓuyar ƙungiyoyin ta'addanci a Iran, zargin da Iran ta ƙaryata. Hare-haren sun auku ne kwanaki 2 bayan da Iran ta kai harin bam a ɓangaren Pakistan na kan iyakar, inda ta kashe yara biyu a harin da ta ce ta auna ne kan ƙungiyar 'yan ta'adda. Fararen hula tara, ciki har da yara biyu, aka kashe yau Alhamis a wasu hare-haren jiragen sama a Siriya da ake ganin ƙasar Jordan ce ta kai kan wasu masu safarar miyagun ƙwayoyi, a cewar kafafen yada labarai da kuma wata ƙungiyar sa ido. Masarautar Jordan dai ta tsaurara matakan tsaro a kan iyakar ƙasar da Siriya a 'yan shekarun nan, kuma jami'an tsaronta sukan yi shela loto-loto ta ɗaukar matakan murƙushe masu yunkurin fasa kwabrin ƙwayoyi da makamai a iyakarta da makwabciyarta wadda yaƙi ya ɗaiɗaita. A yau Alhamis ne hukumar yaƙi da almundahana ta EFCC ta gabatar da tuhume-tuhume 20 da ake yi wa, wato aka yi wa gyara na zargin tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya, wato CBN, Godwin Emefiele, a gaban wata babbar kotun birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Sabbin tuhume-tuhumen da aka yi wa gyaran sun hada da gabatar da takardun jabu, a bayar da cin hanci da rashawa da kuma cin amana da dai sauransu. Barista Magaji Matu Ibrahim na ɗaya daga cikin manyan lauyoyin da ke kare Emefiele a gaban kotu. Ya tabbatar ma wakiliyar sashen Hausa Halima Abdulra'uf cewa EFCC ta gabatar da tuhume-tuhumen kuma za ta gabatar da sabbin shaidu gobe Juma'a.
Yau mun je kotu kuma lauyan EFCC ya zo da magana gyare-gyare a tuhume-tuhumen da suke da kuma wasu takardu da suka kara shigowa na tunaninsu cewa wa'annan hujjojinsu ne da za su tabbatar da cewa lallai lallai shi mai laifi ne bisa ga tuhumar da ake masa. To, mun duba takardu kuma ba wani abin da ya mana da hankali ko na kwabo, domin dai kamar yadda na faɗa a da, tuhumomin da ake duka tuhumomi ne wanda aka yi magana akan abubuwan da suka gudana a banki lokacin da yake shine shugaba. Kullum abin da muke so 'yan Najeriya su fahimta, shugabanci daban kuma gudanar da aiki daban, domin shi bankin tarayya ba mutum ɗaya ba ne ke gudanar da aikansa. A kodayaushe abin duba a nan shine shin an bi ka'idodin nan ko ba a bi su ba. To, a yanzu dai abin da suke magana, sababbin ƙarin da suka shigo da su shine akan wata kwangila da suna zargin cewa ya ba kamfanin da matarsa ma ita ma darakta ce. Kuma mun duba takardun, mun kuma duba sauran takardun da ita matar ma mai sa hannu ce a ciki, kuma ba mu ga alamar hakan ba. Duk da cewa dai wannan magana nake yi ba ta kamata ba, domin ana ci gaba da hukunci nan kuma ba kotu ba ne. Amma dai tunda kin yi tambaya akan charges din da suka shigo, wannan dai su ne magana da suka shigo da su akan ƙarin da suka yi. Kuma in Allah ya yarda gobe ma rana ce da za mu sake haɗuwa da su a kotu.
Sai dai masanin kundin tsarin mulki Barista Mai Nasara Kogo yana da ra'ayi daban akan batun yin shugabanci a matsayin jami'in gwamnati da kuma gudanar da aiki.
Sashi na 15 Sakin sashi na 5 na tsarin mulkin Najeriya ya kawo wajibi akan duk wani jami'i kuma dole ya yaƙi cin hanci da rashawa da kuma amfani da kujera a gina kai. Al'ada ce daidai da sashi na 21. Duk wani wanda yake kan kujerar mulki shi aka miƙa mawa, shi aka ba nauyi, kuma ƙarƙashin wani hurumi wanda yake duk duniya an san shi, wanda ake kira vicarious liability. Wato duk wani abu wanda yake makarabin ka yayi, to laifin a kanka yake, kai ne kake da nauyi cewa da jawo wane da wane. In kuma aka kama ka kai shiru ba kai bayanin wane da wane da wane ba, to dole kai ɗaya za ta ci.
Idan ana iya tunawa, EFCC ta gurfanar da Emefiele da wata Sa'adatu Yaro da kamfanin April 1616 da laifin karya dokar ba da kwangila ko sayan kayayyaki ga gwamnati a watan Agustan shekarar 2023, wanda baya rasa nasaba da sayan wasu motoci. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Halima.
A gaida Ibrahim Ka-Almasih Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotanninmu. Yayin da Muryar Amurka take ci gaba da gabatar muku da rahotanni na musamman albarkacin murnar cika shekaru 45 da kafa tashar, wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya haɗa mana rahoto kan irin rawar da Muryar Amurka ta taka a rayuwar 'yan Nijar tsawon wannan lokaci. Sule Barma, gare ka.
Dangantaka a tsakanin sashen Hausa na Muryar Amurka da jama'ar Nijar abu ne da ya samo asali tun daga ranar da tashar ta fara gabatar da shirye-shiryenta. Shugaban ƙungiyar siyan ta 'yan kasuwar Import Export, Alhaji Yakuba Dan Maradi, wanda ya yaba da gudunmuwar Muryar Amurka a harkokin jama'ar ƙasashen Hausa, ya ce ya shafa shekaru fiye da 40 yana sauraron wannan gidan rediyo.
Ina sauraron Muryar Amurka tun ina ɗan sarmayi, tun muna gida. Muna jin daɗin shirye-shiryenku na faɗakarwa, na wayar da kai. Akwai tsaka mai wuya, kamar noma tushen arziki, kamar kasuwa aka yi miki dole. Kaga kamar shirinka na kasa ba kasawa ba, shirin lafiya uwar jiki. Wallahi sun matallahi, wannan shirin ya sa yau mata sun fahimci abin da ake nihi bisa ga zancen harkar lahiya.
Matsayin sashen Hausa na Muryar Amurka a wajen masu saurare a wannan ƙasa ya kai inda wasu ke ɗaukan tashar tamkar makaranta sakamakon darussan da ke tattare da shirye-shiryenta.
Ni dai Liman Mato na aza bisa 40 ina sauraron Muryar Amurka. Wallahi tun ana yin shiri ɗaya, ni ban yi karatu ba dai na kowane kala, amma saboda sauraron Amurka, irin abubuwan da maganganu da muka iya wanda sauraron ta da ya samu ka samu kawai in ji abin da ake cikin duniya. Ina yi musu barka, ko in ce in muka mu barka.
Batun mutunta ka'idodin aiki wani abu ne da shugaban ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Kodaye, Alhaji Mustapha Kadi, ya ce Muryar Amurka ta yi fice a kansa.
Muna muku godiya bisa ga wato labaru tatacci masu inganci wanda kuke ba mu, masu unhwanin kasashenmu, masu unhwanin iyalinmu, masu unhwanin kuma ma'aikacin nan namu. Wannan rediyo naku yana da babban aminci, domin kakin su ba da labari sai sun samu dimun da kuwa gaskiya a kansa. Kenan gidan rediyo ne wanda kasashenmu na Afirka gaba ɗaya suna amfani da shi domin su samu labaru masu amfaninsu. Muna muku barka da wannan rana.
Matasa na alfahari da wannan tasha a bisa la'akari da shirin shirye-shiryen da ta ware domin su. Abinda wani matashin ɗan siyasa, Habila Rabiu, ya ce manuniya ce kan yadda Muryar Amurka ke kallon matsayin wannan rukuni a sahun al'umma.
Dama su kafafe irin waɗannan, babban abin da ake jira daga gare su shine wayar da kan al'umma da kuma zaburar da al'umma wajen ganin an samu ci gaba. To alhamdulillahi, akwai abubuwa da yawa da muke karuwa da su waɗanda kuma sashen Hausa na Muryar Amurka babu abin da za mu ce sai san barka.
Uwaye mata ma ba a bar su baya ba wajen taya sashen Hausa murnar zagayowar wannan lokaci na cika shekaru 45 da kafuwar sashen da ke zama tamkar lauyan da a kulliyomin ke fafutukar kare haƙoƙin bil'adama, kamar yadda shugabar gamayyar ƙungiyoyin mata ta CONGAFEN, Madam Fatima Kako, ta bayyana.
Tunda duk abu in ya tashi, in sabgogi ne na kare hakkin bil'adama ko kare hakkin mata, VOA tana kusa don ta samu bayani duk abin da ake buskan tuzguna ma mata da buskan kare hakkin mata. Don ku godiya ce muke matuƙa a VOA, kuma muna musu bon anniversaire.
Tare da yi wa sashen Hausa fatan alheri, waɗannan malamai sun zo da wasu shawarwari.
Ya kamata a buɗe da ya ba fuskan hakkin mata, fuskan rayuwarsu a zamantakewa ta arme, fuskan yara kankana, yaya ne ya kamata a yi kula da education, tun da kun ga yanzu tarbiyyar yara shi ma yana cikin kare hakkin al'umma a bil adama.
Duk wanda yake ma'abucin sauraron sashen Hausa ne na Murya Amurka, to ba za ka taɓa jin shi ba yana zargin wannan sashen da son kai wajen ko gudanar da labarai ko kuma sauran shirye-shirye. Wato dai muna son sashen Hausa na Murya Amurka ya ci gaba da zama a matsayin ɗan ba ruwana wajen kawo labarai.
A yau dai harshen Hausa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin Afirka. Kenan a cikin radiyon ku a soma wato karantar da al'umma wato Hausa, domin muna son mu iya Hausa a rubuta ta. Kawo da muke jin a ɗansu radiyo ana koya wato harshen ƙasar tasu.
Shirye-shiryen nan naku ba su buƙatan wasu gyare-gyare da yawa, sai dai in an samu ƙarin lokaci, to kamar Ciki da Gaskiya, ko a yi shi sau biyu ko kuma a ɗan ƙara mishi lokaci kaɗan.
A ƙarƙashin ƙawancen aiki da wasu gidajen rediyo na cikin gida, al'ummar Nijar na sauraron shirye-shiryen Muryar Amurka ne ta FM ba tare da sowa ko ƙyas ba. Kuma domin ƙarfafa girman wannan gatanci, VOA na da tasha ta ƙashin kanta da ke watso da shirye-shiryen Hausa da Faransanci a tsawon awoyi 24 a kowace rana akan mita 200.5 a birnin Yamai da kewaye. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule da wannan rahoto, yanzu kuma sai rahoto na musamman tare da Zainab Babaji, gare ki.
Neman ganin ayyukan al'ajibi da fita daga ƙangin talauci na kan gaba wajen sanya al'umma fadawa hannun masu mu'ujiza na boge. Kan haka ne wasu da ke kiran kansu fastoci, wasu ma ba tare da samun horo na tauhidi ba, kan buɗe wuraren ibada da sunan majami'u, suke yin addu'o'i da mu'ujizai da ke janyo ɗimbin mabiya da zummar samun mafita daga matsalolin da suka dabaibaye su. Bayanai da masana suka wallafa na nuni da cewa tun a shekarun 1970 ne aka fara samun yawaitan wuraren ibada da ɗaiɗaikun mutane ko ƙungiyoyi kan buɗe a Najeriya, wanda ya zuwa yanzu sun kai ɗaruruwa. Yayin da wasu gidajen ibadar ke da tasiri ga rayuwar saboda kiran Allah ne, da dama daga cikinsu fastocin na buɗe su ne saboda rashin aikin yi, neman dukiya da kwaɗayi, ko kuma idan sun samu saɓani kan shugabanci a majami'unsu, bambancin aƙida da sauransu. Malam Hassan Musa shehin malami ne da ke koyarwa a cibiyar tauhidi ta ECWA da ke Jos, jihar Plateau. Ya ce a lokutan baya kafin mutum ya zama fasto yana samun horo na musamman ta yadda zai yi aikin bishara ba don neman duniya ba.
Shekaru da yawa a baya, lokacin da addini ya kankama sosai a ƙasashen Afirka da ma Najeriya, dukkan irin waɗannan fastoci ko kuma masu son buɗe majami'u nan da can ba su ba a majin labarinsu. Da abin da muka sani shine fastoci waɗanda aka koyar da su, ko koyarwa mai dogon zango ko mai gajeren zango, amma dai an koyar da su, an koya musu sanin makamar aikin fasto, suna da kira kuma suna da waɗanda suke goyon bayan su, suke nuna musu yadda za a yi, sai a nuna musu inda za su je su yi aikin bishara. In aka karɓe su, jama'a suka miƙa kansu su zama mabiya Yesu Almasihu, sai a ce to gashi ana da buƙata a buɗe ikkilisiya, sai wani ya yi hanya ko ya ba da gonarsa ko wani wuri a buɗe ikkilisiya mai kyau, a fara koyar da su magana Allah. To amma kamar yadda na gaya miki, zamani ya kawo kan shi, sai muka shiga wani zamani wanda mutane suke son su yi arziki dare ɗaya. Kowa yana ganin samun kuɗi shine samun duniya, sai aka ɗauki hanyar addini ma aka juya ta ta zama hanyar neman arzikin duniya. Sai gashi su tashi dare ɗaya kawai su hayar wani ɗaki ko kuma su kafa wani ɗaki nasu, su ce to wannan ɗakin addu'a ne, ko sunan shi coci kaza, coci mai yin annabcin abu kaza, ko kuma mai warkar da mutane, ko kuma mai samun albarka mai yawa da za ta iya ma ɗauke maka dukkan wani matsala duniya ko kuma wahalar duniya da kake fama da ita. To akan wannan sai aka yaudari mutanen Afirka da yawa. Najeriya na ɗaya daga ciki. Daga nan manyan ƙasashen Afirka kuma kamar su Afirka ta Kudu, akwai Ghana, akwai Kenya. In ka je zaka ga wasu da sunan addini, abin tausayi, da sunan addini wai su fastoci ne ko kuma abu, suna wulaƙanta mutane, suna cin zarafin mutane. Abu ɗaya ne kawai suke nema fa, kuɗin mutanen nan suke nema.
A kwanakin baya ne kafar watsa labarai ta BBC ta bankaɗo taɓargaza da cocin Synagogue Church of All Nations na marigayi TB Joshua, da yadda wasu da suke zuwa cocin don neman mu'ujiza da taimako suka bayyana nau'ukan cin zarafi da suka fuskanta daga gare shi. Malam Hassan Musa ya ce wani lokaci rashin tawakkali ne ke kaiwa mutane zuwa irin waɗannan wurare.
Wannan abu ni a wurina a matsayin malamin tauhidi baya bani mamaki da yawa. Dalili ko shine Yesu ya riga ya faɗa cewa kwanaki na ƙarshe mutane za su zama masu son kansu, masu son kuɗi, masu son duniya ko? Timoti ta biyu Sura 3 ta faɗi haka. Sannan Matta Sura 24 ta faɗa cewa masu ƙarya anabci za su taso. Za su yi ƙarya su ce su shafafu na Allah ne, za kuma su yi al'amuran ayyukan mu'ajizai da alamu ko? Yesu ya ce ku yi lura kada a bashe ku. To kaga wannan ya nuna mana cewa abubuwan da ke faruwa ma cikar annabcin Yesu Almasihu ne kawai.
Wasu da na tattauna da su sun shaida mun cewa duk da shike ba sa zuwa irin waɗannan wuraren ibada, sun ci karo da waɗansu da suka tafi kuma sun ga yadda rayuwarsu ta taɓarɓare.
Sunana Rifkatu Danjuma. Mutane suna cunkus, ana yin warkaswa, kana neman aihuwa za a maka addu'a za ka samu aihuwa, kana neman miji za a connecting naka da miji.
Me yasa mutane suke zuwa, musamman ma yawanci mata ne suka fi zuwa, me yasa suke zuwa irin wayannan churches?
To ni ma abun da ya dame ni ma kenan. Sai kaga mutane ma zai wani ma zai kwashe wealth na shi gabaki ɗaya dinga kaiwa wai yana aikin Ubangiji. Akwai wata mata a unguwarmu ma, ita ma bin ministries din ne, kai da zama kamar mai hauka, auren ma babu kuma. Gaskiya ya kamata mu yi hankali.
Sunana Dio Paul Yakubu, mai student pastor. Abun da na gane shine mata ne suka fi kasancewa irin wannan ikkilisiya.
To wani lokaci akan ce matan nan ana cin zarafinsu a irin wayannan wuraren da suke zuwa domin wannan taimako.
Mace za ta je ko don neman aifuwa ko don neman saukin zaman rayuwa, sai a ce mata to ga abun da za ta yi ko kuma ga wani kuɗin da za ta kawo da za mata addu'a don wani abu ya faru da ita. In fact, banda ma zancen kuɗi kawai, da ka samu akwai fastocin da suke kwana ma da mata wai don mata sun zo neman haifuwa ko wani abu haka. So da yawa akan samu matsalan ta wurin mata na akan ci zarafinsu sosai, wanda a ƙarshe za su zo suna da na sani.
Rabaran Solomon Amawo ya ce waɗanda ke buɗe irin waɗannan coci suke cutar jama'a, cikinsu suke wa aiki ba don Allah ba.
Yawancinsu yunwa ne kawo su, ba Allah ne kira su ba. Na abu farko na farko da zaki gani ne yadda suka sa ido a kuɗi. In ba kuɗi dama ba za su shiga ba. In kin duba history, tahirin wanda sun girme mu sun yi aiki Ubangiji da kuɗi baya cikin idon su sam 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 sam. Na biyu, ainihin babban damuwan a gani na, mutanen mu ne ba su dama ba su son gaskiya. Wanda zai zo na da su ya gaya musu gaskiya, ya ce su bar hanyar zunubi, ya ce su bar hanyar da bai dace ba, ba za su ji ba. Sun fi so wanda zai gaya ma small girl da ta gama secondary school cewa za ta siya mota in the next 2 years. In ba wai ba tsoron Allah ba, wani aiki ne wanda bai gama secondary school zai yi in ba sata ba? Wani aiki ne young boy zai yi wanda ya gama secondary school ya siya mota in the next 2 years? Lokacin da mu muna girma, kafin mutum ya zama millionaire za ka gan yana ya shiga 50, 60. Yanzu za ki ji millionaire 21, 22. Yawanci ma rashin gaskiyan da ya shiga duniya da kowa ya karɓi a hannu biyu is part of the bigger problem. Pastocin karyan nan sun yawa. In mun da muna neman gaskiya ba mu je mu neme su ba, za su kwashe kayan su su je su nemi aikin yi.
Laifin wane ne da har yanzu mutane ba su fahimci cewa irin waɗannan wurare da suke zuwa fastocin ƙaryan nan bai kamata su je ba?
A gani na laifin iyaye ne fi yawa, domin iyayen ma yanzu an yaye gida ne kawai, kowa ya fita neman kuɗi. Yaran ba za a ciye su da maganar Ubangiji ba. Yaran an bar wa schools to train our children for us. Za ku gan yaro karemi 2 years ya je fara makaranta. Ba wai is wrong ba, amma akwai abubuwan da ya kamata yaron 2, 3, 4, 5 yana koyo daga gida. Number one, when a small child is growing up, ya kamata yaro ya koyo responsibility na gida tukuna. Amma yanzu muna bar makarantun su koya ma yaran mu hali. Your child cannot learn hali Your family values from school. Kuma in mun bar yara gida sai TV. So abubuwan da mu ba mu sani when they were muna lokacin da we were in their age ba, su sun riga mu san, sun ma wuce mu a hanya. So for me, laifin iyayen ya sun yawa.
Ko yaya jama'a za su kauce wa fadawa hannun 'yan damfara da ke ci da sunan addini? Malam Hassan Musa ya ce tabbas sai mutane sun kai zuciya nesa, sun yi tawakkali.
Mutane su kasance da natsuwa. Natsuwa a nan shine ka san darajar kanka, ka san darajar Ubangiji Allah da kake wa hidima. Addu'a da kake cewa Allah ya taimake ka, ya buɗe maka hanya, baka ci gaba, Allah na ji, kuma taurin alherinsa da ƙaunarsa zai maka. Abinda Allah bai maka ba, babu wani mutum a duniya da zai iya maka shi. Kai to mutane su gane cewa arziki na Allah ne. Idan Allah ya nufe ka da yin